Wannan shi kuma yake cewa malam, game da faɗar Allah dangane da Bani Isra'ila cikin tafsirin Suratul Araf, wa iz ta'addana rabbuka la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamati man yasumuhum su'al azab, yake cewa malam, shi wannan azabar da Allah zai yi wa Bani Isra'ila, wato Yahudawa, zai iya zama hadda abin da suka gamu da shi a yaƙin duniya na biyu da ya kashe su da aka yi kusan mutum miliyan 6 a cikin su har suka tarwatse a cikin duniya?
In har an yi hakan, da wani Holocaust cewa an yi musu kisan adadin wannan, Turawa sun mai da abin ya zama wata siyasa. In ka ce baka yadda ba, yanzu nan sai a kama ka, kai ka gaban kotu a shari'a, a ce kana kin samiya, kai antisemite ne, saboda haka a je a rufe mutum. Shi adadin ya yi yawa, a ce miliyan kaza. Na'am, Hitler ya kakkashe da yawa daga cikin Yahudawa da ake yaƙi, ake wannan yaƙi, amma adadin da ake faɗa akwai zuzutawa da yawa a ciki. Maganar cewa wannan yana ciki, na'am, yana ciki, tunda Allah cewa wa ista'zana rabbuka la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamah, Allah cewa ila yawmil qiyamah. Saboda haka abubuwa ne za ta gani, ba wai sun tsaya nan ba. Man yasumuhum su'al azab, za su yi ta ganin abubuwa. Yanzu haka abin da yake faruwa a tsakanin Falasɗinawa da Isra'ila, akwai wannan azabar, tunda akwai duk da suke da ƙasa, ma'ana suke riƙe da makami, suke riƙe da gwamnati, suke riƙe da tattalin arziki, suke riƙe da siyasa, duk duniya su ake goyon baya da sauransu. Waɗannan kuma miskinai yan uwansu ma sun gaji sun bar su, su je can su karata. Duk da haka wannan Yahuda ba sa zama cikin nutsuwa. Jiniya kaɗan duk za su tada hankalin da sun ji jiniya, za a ce to ga wani abu zan an harbo ko abin nan. Saboda haka suna cikin kunci. Ita azaba, in ka ce kalmar azab, akwai bambanci tsakanin azab da iqab. Hukuba shine ko ka mutu, ko a salwanta wani ɓangare naka, ko a daddake ka, wannan shi nake. Amma ita azaba, kalmar azab takan ƙunshi wani kunci na zuciya, wata damuwa. Me yasa Annabi ya ce as-safaru qit'atun min al-azab? Matafi yana cikin wani yanki na azaba. Azabar da yake ciki, kaga ba wai wani abu ake saukan masa na ukuba ba, amma cikin takuruwa da damuwa. Tafiya za ka yi a cikin jirgi, amma kai ma da kanka ka san cewa duk wannan sauƙaƙewar da aka samu ta tafiya a cikin sararin samaniya, a cikin AC, ana baka ruwa ka sha, a baka kayan maƙulashe, kayan ciye-ciye, waye waye, amma duk da haka so kake kaga an sauka. Kuma sannan in ka je ka samu gurin bacci, bacci za ka yi mai nauyi, ka gaji. To Annabi kira wannan qita'atun min al'azab. Kalmar azab a nan kaga ba tana nufin cewa ka shiga an yi maka wani, an saukan maka wani abu a kanka ba, ko an daddake ka, ko an zubo maka ruwan zafi ko wani abu. A'a, wannan damuwar ta so kake kaga ka je ƙarshe, last destination inda zaka sauka, ka kwashi kayanka ka je ka samu gurin masauki. Shi cikin wannan damuwar kake har sai kaga ka gama tafiyar. To wannan ita ce azabar. Shi sa da aka ce innal mayyit la yu'azzabu fi qabrihi bima niha alayhi, kaga ba ce la yu'aqabu ba, ce la yu'azzabu. Kalmar yu'azzab ba tana nufin uquba ba, tana iya ɗaukan uqubar, tana iya ɗaukan kuma akasin uquba. Saboda haka la yab'asanna alaihim ila yawmil qiyamati man yasumuhum su'al azab, ka a ɗauka dole ne dukkan wanda zai zo sai yayi kisan. Wani kan ma zai yi ba, amma zai sa su cikin wata takuruwa da damuwa da rashin kwanciyar hankali da rashin nutsuwa. Duk wannan yana cikin wani ɓangare ne na azaba.